Assalamu alaikum masu kallo na, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu. Insha Allahu a labaran namu na yau za mu fara ne ta Gabas Tsakiya. Wannan yanki ya riga da ya zama filin yaƙi, yayin da wani ke karewa a lokacin wani ke farawa. A yanzu haka dai sumammen yaƙin basasa ƙasar Siriya ne sake farfaduwa. Tuni manyan ƙasashe 'yan wasa irin su Iran, Rasha da Turkiya suka tsoma hannayensu a cikinsa. To kafin dai ku cikakken labarin, ga wasu kanun labaran. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce muddin ana so ya amince da tsagaita buɗe wuta, to a baiwa ga baki ɗaya ƙasarsa lasisin zama mamba na ƙungiyar NATO. Kazalika za ku yi cewa zababben shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi wa mambobin ƙungiyar BRICS barazana da haraji idan har suka sake suka ce za su daina amfani da dala Amurka. Labaran zan tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Zamin yaƙin basasar da ya daɗe da mutuwa, ko kuma ce da duniya ta fara manta da shi, ya sake farfadowa, wato yaƙin basasar ƙasar Syria. Wanda ba su da labari akan yaƙin da ya fara ne a shekarar 2011 lokacin da masu zanga-zanga ke son kifar da gwamnatin Bashar al-Assad. Da nuna turjiya ne suka ƙirƙiri ƙungiyoyin 'yan bindiga kala-kala tare da haɗin wasu ƙungiyoyin 'yan ta'addan domin yaƙarsa. A lokacin ne ƙasashen ƙetare suka shiga domin taimakon shi, wanda hakan yasa aka ci galaba a kansa. A yanzu kuma sun sake tasowa. Amma shin mai farfadowar wannan rikici ke nufi ga duniya? Me duniya take sa ran gani? Domin amsa wannan tambaya, za mu duba abin da ya faru shekaru 10 baya. Har yanzu damuwa da tasirin wannan yaƙi yana nan, babu abin da ya sauya. Abin damuwa na farko shine 'yan gudun hijira. Siriya ta kasance babba a fannin 'yan gudun hijira tun daga shekarar 2011 zuwa yanzu, kimanin mutane miliyan 14 ne suka gudu suka bar ƙasar. Da haka sabon yaƙi na nufin ƙarin 'yan gudun hijira. Yaran da aka haifa shekaru 10 baya a yanzu da shi za a wannan gudun hijira. Abu na biyu shine Siriya ta kasance dandali ga sojin ƙasashen ƙetare. Akwai sojin ƙasar Rasha, Iran, sojin ƙungiyar mayaƙan Lebanon, akwai sojin Amurka kimanin guda 900 da sojin Turkiyya ta sama, kuma ga jiragen yaƙin Isra'ila. Kowa da nashi ƙarfin daidai gwargwado da kuma manufar da yake da ita na zama a cikin ƙasar ta Siriya. Moscow da Tehran na goyon bayan Bashar al-Assad. Turkiyya na goyon bayan ƙungiyoyin 'yan bindigan da ke faɗa da gwamnatinsa. Amurka na bin ƙungiyoyin masu tsaron ra'ayi tana kai musu hari. Kun ga kowa da nashi muradun, wanda hakan ya mai da ƙasar Siriya kaskon da ke zaune kan wuta. Abin damuwa na uku shine yiwuwar dawowar ƙungiyar ISIS. Shekaru 10 da suka shuɗe yaƙin Siriya ya kai ga gagarumin tashin hankali. Ita kuma ƙungiyar ISIS sai take amfani da wannan dama wajen faɗaɗa nata tasirin a ƙasar. Sun kafa daula tsakanin Siriya da Iraki, har a wani mataki ma suke riƙe da kaso 1 cikin 3 na baki ɗaya ƙasar Siriya. Ƙasar ta zama musu daula, ta nan ne suke kaddamar da har-haren su na ta'addanci zuwa ko'ina. Ba ƙaramin haɗa hannu aka yi ba kafin a iya cin galaba kan ƙungiyar. Yanzu kuma yaƙin ya sake dawowa, ba ya sani ko su ma za su dawo su dasa daga inda suka tsaya. Waɗannan abubuwa uku su ne suka tsaya a ƙasashen duniya a rai: Karo 'yan gudun hijira, yaƙin ƙawance da farfaɗo ƙungiyar ISIS. Sannan za a iya saka abubuwa kamar su tashin farashin man fetur a lissafi da ƙaruwar tura sojoji zuwa yankin. Haka ko shakka babu wannan yaƙi yana iya shafar duniya, wanda ke nufin cewa yana iya shafar ni da ku masu kallo. Yanzu kuma bara mu duba 'yan wasa a yaƙin. Ta farko a lissafi ita ce ƙasar Turkiya. A lokacin da zanga-zangar adawa da gwamnatin Bashar al-Assad ta barke a shekarar 2011, Ankara ta goyi bayan waɗannan masu zanga-zanga. Shugaban ƙasar Recep Tayyip Erdogan ya tsani gwamnatin Bashar al-Assad, yana son kifar da ita. Yakan karɓi bakuncin shugabannin jam'iyyun adawa na Siriya, sannan ya karɓi 'yan gudun hijira kimanin miliyan 3.600. Sai dai Al-Assad ba shi kaɗai ba ne makin Erdogan a Siriya. Siriya ta kasance gida ga jam'iyyun siyasa da ƙungiyoyin soji na wata kabila da ake kira da Kurdish. Erdogan na ɗaukar wannan kabila a matsayin 'yan ta'adda, ya ma sha kai musu hare-hare tun daga ƙasar Turkiya. Da haka matsayin da Ankara take akai a bayyane yake, ba sa ƙaunar Bashar al-Assad, sannan ba sa ƙaunar kasancewa 'yan kabilar Kurdish a Siriya. Hakan yasa Erdogan yake goyon bayan waɗannan 'yan bindiga da ke adawa da gwamnatin Bashar al-Assad, waɗanda a yanzu suka ƙwace birni na biyu mafi girma a Siriya da ake kira da Aleppo. Yanzu Erdogan bai ce komai dangane da wannan sabon yunkuri nasu, amma akwai yiwuwar yana sane. Babu ta yadda za a yi waɗannan 'yan bindiga su yi motsi ba tare da ya zantar ba, wanda hakan ya kama kan 'yar wasa ta biyu a layi, wato Rasha. Moscow ta kasance babbar kawar gwamnatin Al-Assad. A lokacin da yaƙin ya barke sun riƙa tura masa makamai da ba su shawarwari. A shekarar 2015 kuma ta shiga yaƙin kai tsaye. Rasha ta riga kaddamar da hararar ta sama kan waɗannan 'yan bindiga. Tambayar ita ce, wace irin riba Putin ya samu da shiga yaƙin kai tsaye? Amsa ita ce ƙarin tasiri a Gabas Tsakiya. Amma farfaɗowar wannan yaƙi a yanzu zai dame shi matuƙa. Kafafen yaɗa labarai a Rasha sun imanin cewa Ukraine, Amurka, Isra'ila da Turkiya su suka sake kunna wutar wannan gobara ba don komai ba sai don janye hankalin Rasha akan Ukraine. Sai dai har yanzu babu wasu cikakkun shaidu da su tabbatar da wannan zargi. Ita kuma Iran har zuwa shekarar 2015 ta taimaka wa gwamnatin Al-Assad. Ƙungiyar ƙawancensa ta Lebanon ta taimaka sojin na Syria. Sannan Iran ta riga ɗaukar sojoji 'yan Shi'a daga Afghanistan, Pakistan da Iraki domin su zo su taimaka wa sojin na Syria. Sun tawo musu da fikira, fasaha da makamai kala-kala. Amma a yanzu hankalin Iran yana wani gurin. A yanzu hankalin Iran yana kan munanan ayyukan Isra'ila a Gaza da kuma yiwuwar dawowar yaƙin Lebanon.
Tehran tana so daga cewa an dakatar da wannan zub da jini. Ga anan Al-Assad ya rasa Rasha ta sama, ya rasa Iran ta ƙasa, hakan yasa 'yan bindiga suka shanke shawarar sake kai masa hari. A jiya ministocin harkokin wajen ƙasar Turkiyya da Iran sun gana a birnin Ankara. A wannan ganawa tasu, Tehran ta ɗora Amurka da Isra'il laifin sake kunna wutar Siriya, yayin da Turkiyya ta gaya mata cewa kada ta sake ta sarki 'yan wasa daga waje. Wanda anan ya nuna mana cewa watakila ba mamakawa suna da hannu a wannan rikici. A bisa bayanan da muka samu, ƙungiyar 'yan ta'addan da ke aiki a Siriya yanzu haka na da alaƙa ta kusa da haɗin kai da Amurka da gwamnatin 'yan sahayoniya. An ƙarfafa waɗannan ƙungiyoyi gwiwa domin ƙirƙirar yanayi na tashin hankali da rashin tsaro a Siriya, da nufin karkatar da hankalin duniya daga miyagun ayyukan da Isra'ila ke aikatawa a Falastinu. Zai iya kasancewa babban kuskure a wannan lokaci idan aka yi ƙoƙarin bayyana abin da ke faruwa a Siriya da sa hannun ƙasashen ƙetare. Wannan shine kuskuren da waɗanda ba san al'amarin da ke faruwa ba a Siriya ke sakawa a rai. Tambayar ita ce, me zai faru yanzu? Tuni dai Rasha ta fara harba 'yan ƙwarorin rokoki zuwa Siriya kan ƙungiyoyin 'yan bindigar, yayin da wasu ƙungiyoyin ƙawancen Iran ɗin suka shiga ƙasar Siriya domin taimakawa Al-Assad wajen mai da martani. Sai dai a wannan karo abin zai fi muni domin akwai 'yan wasa da dama, manyan 'yan wasa a zahiri da baɗili. Kafin Al-Assad da ƙawayensa su iya cin galaba kan waɗannan ƙungiyoyin 'yan bindiga, za su iya ƙwace yankuna da dama a yankin. Zama abin harinsu na gaba shine babban birnin ƙasar Damascus. Sun kashe sojojin Siriya da dama, sun tara su akan titina. Zan sako muku faifan bidiyo a shafina na Telegram, abin ne babu kyan gani, ba za su bari in sa anan ba. Duk a lokaci guda wannan abu ne faru tamkar babban naushi ne a fuskar Al-Assad a zahiri da baɗili, a hukumance da siyasance. Da shi ke riƙe da sama da kaso 60 na yankunan Siriya, a yanzu kuma hakan ya ragu. Ba dan komai ba sai dan masu taimaka masa su ma na fama da tasa matsalar. Daka idan har ba da taimakon ƙasashen waje ba, gwamnatin Al-Assad na ban kwana da mulkar ƙasar Siriya. Za su yi duk yanda za su yi domin kifar da shi, kamar yadda suka kifar da gwamnatin Saddam Hussein a Iraki. Zan ci gaba da bibiyar al'amarin tare zuwa an sanar da ku duk halin da ake ciki. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ba zai iya wannan faɗa ba shi kaɗai ba tare da taimakon ƙasashen yamma ba. A yanzu kuma wannan taimako nasu ya fara yin gibi sanadiyar Donald Trump. Da haka shi lalle wannan yaƙi nasu zai ƙare a sabuwar shekara? Sama da kwanaki 1000 kenan ana gwabza wannan yaƙi. Kusan kullum nakan kawo muku labari dangane da halin da ake ciki a yaƙin. Ukraine na ci gaba da kai har-hare cikin ƙwaryar Rasha, Moscow na mayar da martani da sabbin makamai. A daren ranar Lahadi zuwa wayar garin jiya Litinin, Rasha ta ƙara ƙaddamar da wani sabon harin da jiragen yaƙi marasa matuƙa 78. Ukraine ta ce ta iya baro 32 daga cikin, sai dai hakan ba shi kadai bane ƙalubalen da suke fuskanta, har da hunturu. Hunturu na da kurno kai ga kuma ƙanƙara. Wannan shine hunturu na uku a yaƙin. Komai na iya ci gaba daskarewa nan da 'yan watanni, amma babu wata alama da ke nuna cewa Moscow za ta tsagaita. Putin ya zantar da sabon kasafin kuɗin ƙasar na shekarar 2025. Ya ware dala biliyan 126 zai kashe kan sha'anin tsaro, kusan kaso 32 na gabaki ɗaya kasafin kuɗin ƙasar. Yayin da ake sa ran duka ƙasashen NATO za su kashe kaso 2.5 na kasafin kuɗin su akan tsaro. Shi kuma Putin zai kashe kaso 32. A wannan shekara ta 2024, Rasha ta kashe kaso 28 cikin 100 na kasafin kuɗin ƙasar ta kan tsaro. Da haka a bayyane ke Putin na shirin kakkaɓe wannan yaƙi. Shin ta ɗayan ɓangaren fa wani hali suke ciki? Ta wannan ɓangare dai ba lallai bane abin ya faru. A wata hira da aka yi da shugaban ƙasar Vladimir Zelensky a ranar Juma'a da wata gidan jarida na ƙasar Burtaniya, dan jaridar ya masa tambayar cewa shin zai amshi katin gayyatar zaman mamba na ƙungiyar NATO amma a bisa yankunan da yake riƙe da su kawai a yanzu? Ku saurari amsar da ya bayar. Gaskiya ita ce mafita ce na dakatar da wannan yaƙi, saboda za mu iya baiwa ɓangare guda na Ukraine lasisin zama mamba na ƙungiyar NATO wanda ke ƙarƙashin mu. Tabbas za ta iya yiwuwa, amma babu wanda ya bamu katin gayyatar tukunna, kuma ya zama dole a baiwa gabaki ɗaya Ukraine katin gayyatar. Ba zai yi a ba ɓangare ɗaya na Ukraine katin gayyata zama mamba na ƙungiyar NATO ba a bar ɗayan.
Не можете давати тільки
Tun bayan barkewar wannan yaƙi da Rasha ta mamaye akalla kaso 20 na yankunan Ukraine. Da haka a yanzu Ukraine tana riƙe da kaso 80 na yankunan ta ne kawai. Da haka shin Zelensky zai iya kyala wannan yanki domin samun katin zama mamba na ƙungiyar NATO? Ya ce eh, zai amsa, amma ba zai yi a ba ɓangare guda ba, sai dai a ba gabaki da ƙasar. Ya ce zai amshi katin gayyatar kaso 80 da suke riƙe da shi, amma yana so a ce gabaki da ƙasar Ukraine ne ke da wannan lasisi har da wancan kaso 20 da Rasha take riƙe da shi. Ya ƙara da cewa hakan na iya kawo ƙarshen wannan yaƙi cikin sauri, amma kuma babu wani katin gayyata daga NATO har yanzu. Tambaya ce kawai da ɗan jarida ya masa, sai dai da alamu wannan babban buri ne na ɗan kwamedi.
Порядку денному.
Ajandar mu ta haɗa da aiki akan NATO. Katin gayyata ga Ukraine na zama mamba abu ne da ya zama wajibi domin ita kaɗai ce hanyar mu ta tsira. Muna aiki tukuru ta kowace kusurwa domin ƙarfafa matsayin Ukraine daga baki da al'ummar yankin Europe Atlantic. Ina mai godiya ga kowa a wannan yanki da ya taimaka mana.
Допомагає.
Da haka mai zai faru da kaso 20 ɗin da suka rasa? Dan kwamiti ya ce zai tattauna da Rasha amma ta hanyar diflomasiya domin a dawo mashi da wannan yanki.
A nan za mu iya cewa Allah ya bashi sa'a da wannan mafarki da yake yi. Wani al'amari dai na ta zuwa farko a kanun labaran gidajen jaridun duniya. Shine karo na farko da Ukraine ke cewa za ta bi lalama domin tattauna diplomasiya a bata yankin da aka ƙwace mata. Amma hakan na da wasu dalilai uku. Na farko, shirin Zelensky ba shi da magoya ba a Ukraine. Manyan kwamandojin sojan ƙasar sun ce idan aka yi wasa za su rasa gabaki da sojinsu domin za a kashe su. 'Yan ƙasa ma ba sa goyon bayan shirin nasa. Da haka ba lalle ba ne dan kwamedi ya tsira a siyasance. Dalilin na biyu, har yanzu jiran gawar shanu suke. Ƙungiyar NATO bata ba su wani lasisi na mamba ba, mata ce za ta ba su ba tukunna. Dalili na uku, Rasha ba za ta amince ba. Yunkurin Ukraine din da ta yi na shiga ƙungiyar NATO shi haddasa wannan yaƙi tun a farko. Da haka ba lalle ba ne Putin ya amince a yanzu. Hasali ma babu abin da zai face ƙara rura wutar rikicin. Bisa la'akari da waɗannan dalilai, halayen ɗan kwamiti sun nuna cewa ya ɗauki halin dangana duk da cewa baya so. Donald Trump zai karɓi ragamar shugabancin Amurka a watan Janairu, kuma yana son ganin bayan wannan yaƙi nasa a ranar farko da ya shiga ofishi. Da haka ko ɗan kwamiti na so ko baya so, shi da wannan yanki da Rasha ta ƙwace musu haihata haihata lematu a duna. Hakan ma yasa yake nuna cewa yana goyon bayan zaman lafiya a yanzu. Duk a lokaci guda, a yayin da sabuwar gwamnatin Amurka ke ta yunkurin kawo ƙarshen wannan yaƙi, sauran ƙasashen Turan na son yin babban motsi. Da safiyar jiya Litinin, shugaban gwamnatin ƙasar Jamus Olaf Scholz yayin da zango a babban birnin ƙasar Ukraine Kiev. Ita ce ziyararsa ta biya tsakanin shekaru 3. Ziyara ce ta ba ta ɗauke da wasu manufofi biyu. Na farko, ƙarin tallafi ga Ukraine. Shugaban na Jamus ya ƙaddamar da dala miliyan 680 a fannin tallafin kayan aikin soja ga Ukraine ɗin. Dalili na biyu, dagewa a fannin samarwa Ukraine lasisin zama mamba ƙungiyar NATO. Sun tattauna akan hakan da Zelensky ya ce zai taso da magana a taron su a birnin Brussels.
Kiew ganz deutlich.
Sakona daga Kiev zuwa ga Putin. Mun kasance cikin wannan cakwakiya na tsawon lokaci, kuma za mu ci gaba goyon bayan Ukraine na tsawon lokacin da za a ɗauka. Mun tattauna da gwamnatin Amurka ta yanzu wacce muke da ra'ayi iri guda. Sannan mun tattauna da Trump shi ma. Na yi imanin cewa za mu iya ci gaba da zama kan dokokin haɗaka. Wannan ita ce manufar kowa kuma za mu iya yin hakan.
Dass man
To kun ga anan dai an samu rarrabuwar kawuna. Ukraine na nuna zaman lafiya saboda Trump. Ƙasashen Turai na neman ci gaba da gashi. Putin na shirya kowane irin yanayi. Shi kuma Trump na son ganin bayan wannan yaƙi. Mu dai muna fata shekarar 2025 ta kasance shekarar dakatar da wannan zub da jini na sama da shekaru 2. Zababben shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sake sanya sabon abin hari a lissafin sa, wato ƙungiyar BRICS, wacce ta fara da ƙasashe masu tasowa huɗu: Brazil, Rasha, India da China. A tsakanin shekaru kuma ƙasashe biyar sun shiga: Afirka ta Kudu, Habasha, Iran, Masar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wanda ya bada jimillar mambobin ƙasashe tara. Ana ƙungiyar BRICS kallon zaɓi na biyu ga ƙungiyar G7, abokiyar ɗabi ƙarfin ikon ƙasashen yamma a duniya. Shi kuma Trump abin bai masa ba. Yana shirin kai hari ga ajandar ƙungiyar ta farko, wato ƙauracewa amfani da dalar Amurka da suke kira da de-dollarization. Shirinsu shine rage kasuwanci dalar Amurka, su riƙa amfani da kuɗaɗen su na cikin gida. Kamar Najeriya ta amfani da naira ta siya kaya wajen Niger, India ta amfani da rufi ta siya kaya wajen Rasha, Rasha ta amfani da ruble ta siya kaya wajen China, Beijing ta amfani da kuɗinta na yuan wajen siyan kayayyaki a wajen ƙasashen duniya. Trump kwata-kwata baya ƙaunar haka. Ya wallafa wata sanarwa a shafinsa na sada zumunta inda ya ce kada ƙasashen BRICS su sake su ƙirƙiri wani kuɗi na BRICS ko kuma wani kuɗi da zai maye gurbin dalar Amurka. In ba haka ba za su fuskanci haraji 100% sannan su yi bankwana da sayar da kayayyakinsu a ƙasar Amurka mai daraja. Je can su nemi wani gurin. Wannan ita ce barazanar da yi wa mambobin ƙungiyar BRICS ɗin. Amma menene shirinsa a nan? Da alama dai sabon makamin da Trump yake amfani da shi shine haraji. Ya yi wa Canada, Mexico, China barazana da harajin. A yanzu kuma ya dawo kan ƙungiyar BRICS. Trump ya ce su yi alƙawarin cewa ba za su watsar da Amurka ba, in ba haka ba zai ɗora harajin 100% kan kayayyakin da ƙasashen ke sayarwa Amurka. A nan yana nufin cewa a misali a siyo mota daga China zuwa Amurka a kan naira miliyan 10. Su waɗannan 'yan kasuwa da suka siyo mota daga China za a caje su harajin kaso 100, ma'ana za su sake biyan wata miliyan 10 a matsayin haraji. Kun ga Amurka farashin wannan mota ya ninka. Wannan shine makamin da Trump ɗin yake son amfani da shi, wanda ya kama kan tambayar cewa shin ya girman barazanar tashi take. Har yanzu dai yawancin mambobin ƙungiyar BRICS ba su ce komai ba tukunna, amma Rasha ta tofa albarkacin bakinta. Sun ce irin wannan barazana babu abin da za ta yi face ƙara cinna dalar Amurkan wuta.
United States use force,
Idan Amurka ta yi amfani da ƙarfi kamar yadda suka ce, ko kuma tsarin tattalin arziki wajen tursasawa ƙasashe amfani da dala, zai iya ci gaba da ƙarfafa ra'ayin amfani da kuɗin cikin gida. Tuni da dalar Amurkan ta fara rage daraja tare da rage baiwa mutane sha'awa a matsayin kuɗin ajiya a ƙasashe da dama. Magoya Trump dai sun ce wannan ba barazana ba ce, baki ne kawai yake yi, ba wai zai amfani da harajin ba ne, kawai da yana amfani da hakan ne wajen samun babbar dama a tattaunawa. Kazalika sunan misali da Canada. A watan da ya gabata Trump ya yi wa ƙasar Canada barazanar harajin kaso 25 cikin 100. Hakan yasa ɗan tayin Prime Minister ƙasar Justin Trudeau ya tashi daga ƙasar Canada zuwa birnin Florida domin ya tattauna da Trump akan hakan.
Sun ce dabara ce kawai na neman tattaunawa amma da izza, sai dai akwai wasu matsaltsalu. Na farko, ƙungiyar BRICS ba Canada ba ce, yadda yake ji da kanshi haka suke ji da kansu. Domin a yanzu haka ƙungiyar ita ke riƙe da kaso 40 cikin 100 na yawan al'ummar duniya, sama da kaso 37 na GDP ɗin duniya baki ɗaya, da kuma kaso 25 na gabaki ɗaya kasuwancin duniya. Kuma shugabannin waɗannan ƙungiya ba kamar jaririn Prime Minister ƙasar Canada ba ne. Wasu lokutan ba su cika mayar da martani ga barazana ba da baki, sai dai su yi aikace. Matsala ta biyu, dubarar da yake cewa zai amfani da ita na haraji ba iya ƙasashen da zai kakabawa za su shafa ba, har da al'ummar ƙasar, zai cutar da al'ummar ƙasar Amurka. Yana tunanin cewa matakin nasa ba zai illa ga al'ummar Amurka ba, amma me amfanin irin wannan mataki a ce 'yan ƙasa na biyan ninkin kuɗi akan abin da aka siyo kaya daga waje? Da haka wannan barazana da yake babatu ne kawai na wofi, abu ne da ba wai kawai zai shafi ƙasashen da zai kakaba harajin ba, har da su su kansu ba su tsira ba. Ta ɓangaren waɗanda ke son watsi dala Amurka kuma, ana sa ran cewa Trump zai fi matse musu lamba akan Joe Biden. Tambayar ita ce, ta ne mambobin ƙungiyar BRICS din za su mai da martani? Abu na farko dai, babu haɗin kai a cikin wannan ƙungiya akan batun. Rasha da China ne kaɗai suke son ganin bayan dala Amurka, sauran kuma ra'ayinsu daban yake. Kamar ƙasar India, manufarta a wannan ƙungiya a wannan fanni shine mayar da kuɗin India rupee abin amfani a faɗin duniya kamar yadda ake amfani da dalar Amurka da sauran ƙasashen Turai.
Have never actively targeted the
Ba mu taɓa harar dalar Amurka ba, baya cikin tsarin dokokinmu na tattalin arziki da dokokin siyasa. Ta iya yiwa wasu na da wannan manufa, amma mu ban da mu.
Some others may have.
Dalar Amurka ta yi kane-kane a rabin kasuwancin duniya, kuma kaso 58 na kuɗaɗen ajiyar wasu ƙasashen. Da haka za a ɗauki tsawon shekaru masu yawa kafin a iya shawo kan wannan kakagidar da dalar Amurka ta yi a tattalin arzikin duniya. A hakan ma idan dukkan mambobin ƙungiyar BRICS suka ɗura a buhu guda, wanda a bayyane yake kowa na nashi muradin. Da haka babbar caca da Trump zai iya buga ita ce aiki da ƙasashen da ba su damu da kane-kanen da dalar Amurka ba ta yi sosai. Ƙasashe da dama a faɗin duniya sun tsani yadda dalar Amurka ke mayar da nasu kuɗaɗen tamkar takardu. Sannan suna amfani da hakan wajen kakaba takunkumi ga wasu ƙasashen, su riƙe musu dukiya saboda suna aje kuɗinsu da dalar Amurka. Wanda duka hakan shine ya bijiro da buƙatar ƙauracewa dalar Amurka tun farko. Shi kuma Trump, a maimakon ya gyara hakan, yana barazana ga ƙasashen da ke neman guduwa, yanda ka san wani keji da suka yi wa duniya. A yanzu dai ƙasashe da dama ba su damu ba sosai da wannan karfa-karfa da Amurka ke yi, amma cika baki da barazanar Trump ke yi na iya sake bijiro da hakan. Sun za su ƙirƙiri yaƙi a ƙasar ne domin sun daina amfani da dalar Amurka, ko kuma ƙoƙarin kifar da gwamnatin ƙasar, domin abubuwa ne da suka saba. Masu kallo, duka duka dai an na kawo ƙarshen labarin namu ne. Yau me za ku yi cewa dangane da labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin. Kar ku manta kuma na follow, ku yi like, ku yi share na wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyar mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba.